مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da roƙon Allah Alhayyu Alqayyum da mafi girman sunayensa ya mana baiwa da karanta Qur'ani daidai da fassara Qur'ani daidai da aiki da karantarwar Qur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Wannan wata da muke ciki mai albarka na Ramadan, Allah ta'ala muke roƙo ya sa mu a cikin bayin da za a yanta su zuwa ga aljanna. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi jinkai da gafara da yafiya da rahama zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da mu kanmu gaba ɗaya. Mu da muke raye, muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu da imani. Abubuwa da suka dame mu a wannan ƙasa tamu Najeriya, muna roƙon Allah ta'ala ya magance mana su. Jarrabawa ta tsaro, muna neman Allah ta'ala ya nuna mana ta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ƴan uwanmu da suka rasu a dalilin wannan, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda suke hannu an yi garkuwa da su, muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda suke ba su hannu, muna roƙon Allah ta'ala ya ci gaba da kare su. Dukkan wani wanda yake cin riba da waɗannan fitintinu ɗin, ya zama personal buƙata yake da shi a ciki, muna roƙon Allah ta'ala ya shirye shi. Wanda ba zai shirye, muna roƙon Allah ta'ala ya sa fitina da bala'i da musiba su kare a kansa. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Dukkan albarka da arziki da yake ba wata al'umma, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Muna tawassuli da mafi girman sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala na Alhayyu Alqayyum ya amsa mana addu'o'inmu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 19 ko ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1443.
Muna dab da 10 na ɗokin sallah. Muna yara muna wata waƙa wai goma na marmari, goma na wuya, goma na ɗokin sallah. Ana yi har yanzu? To gashi dai na muku yanzu kan kun ɗan more a yi go. Ana ma kayan nan. Ka san goman tsakiyar ya fi wahala. Shi na farko akwai doki. Goman ƙarshe kuma ana ta murna sallah ta kusa. Kuma a lokacin yarinta muna son sallah saboda za a yanka kaji, wani lokaci a yanka ma babban dabba, a yi sabon dinki, kuma za mu je barka da sallah. Ko kuma ku yi barka da sallah ba? Ni na yi barka da sallah gidajen ummomi ne, a gwaggwanan ka ne, bafunan ka ne, kawunan ka ne. Duk waɗannan sai ka je ka yi gaisuwa, dan baka dan taro da sisi, sai ka zo ka yi asusu. In dai ba ku yi ba, ni dai a da na yi. Waɗanda suka rasu a magabatanmu, Allah ta'ala ya gafarta musu, ya yafe musu, ya ji kansu. Allah ta'ala ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Waɗannan duk waɗanda nake faɗa mafiya yawa Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsu, sai ɗan kaɗan da ba a rasa ba. Wannan shine wahala na rayuwar duniya. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ya haɗa mu da dukkan alherin duniya da lahira, ya kare mu daga dukkan sharrin duniya da lahira. In akwai tambayoyi, Malam Ibrahim, bismillah ko. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya ji kan iyaye da malumman malam. Amin ya hayyu ya qayyum. Ina da tambaya. Ana iya sa masallaci a kasuwa? Saboda yana daga cikin gadon da mahaifi ya bari, domin ba su da komai sai shi, kuma suna tsoron su tagayyara a duniya. Na gode malam, Allah ya tashi a tashi lafiya. To duk kai tunanin ka sai da masallacin ne zai sa ba za ku tagayyara ba? Lajnatu da'ima lil buhuth al ilmiya shine a cikin fatawar lajnatu da'ima lil buhuth al ilmiya shine babban kwamiti na manya-manyan malaman duniya da ke ƙasar Saudi Arabia da suke haɗuwa su riƙa ba da fatawa. Idan aka ce lajina, ba fatawa ce ta mutum ɗaya ba, ta majalisar koli ne na fatawa ta duniya da ke ƙasar Saudi Arabia. A cikin fatawa da suka bayar a mujalladi na 16, namba na 96, sun ce baya halatta a sai da wakafi ko kuma abin da ke tsayawa a gurbi na wakafi, bai halatta a musulunci a sai da shi ba, baya halatta. Ya suka ce la yajuzul bai' lil waqf, baya halatta ka sai da abin da aka yi wakafi. Kamar a ce masallaci, a magana mafi inganci na cikin wakafi, suka ce ba halal ba ne a sai da shi. Kuma a ƙa'ida mai dalili, saboda ai ba mu da kokonto, duk inda aka yi masallaci dama ba ana yi don kasuwanci ba ne, ana yi ne don wa? Don Allah, ibada ta Allah. Wa annal masajida lillahi aka ce, fala tad'u ma Allahi ahada. Ai lillahi ne cikin suratul Jinni aya ta 18, kaga ai lillahi aka ce. So da haka ka'ida duk inda aka yi masallaci a matsayin ana ɗaukar sababin wakafi ne, wato endowment, wani abin da ka riƙe asalinsa amma kuma ba a sai da shi, sai dai a ci gaba da amfanuwa da shi. An kafa hujja da hadisi akan wakafi. Akwai hadisi da yake muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim, Allah ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu. Muslim ya kawo hadisi din a hadisi na 1632 da manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya zo gare shi cewa yana da wata gonar dibino da zai ba da ita kyauta fi sabilillah. Arada an yatasaddaqa bi khailin, arada an yatasaddaqa bi khailillah, yana niyyar ya sai ya ba da menene bi khail, dokinsa, doki ne, yana niyyar ya ba da dokinsa, don bi khailin ne hadisin, iya nufin ya ba da dokinsa a matsayin sadaka. Sai Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce, a'a, tasaddaq bil asl, ka yi sadaka da asalin abinci tushensa, amma ka riƙe amfaninsa.
Sai ce la yuba wala yuhab wala yuras, lakin yunfaq min samarihi. Haka hadisin yake. Manzo Allah sai ce a'a, ka riƙe, kar ka ba da shi. Riwayar Muslim da na faɗa ita ce ta kawo maganar dibino, riwayar Bukhari ta kawo maganar doki. To in ka ɗauki na Muslim na 1632, sai ce ka riƙe wannan sadaka din. Idan ka riƙe ta, ka yi sadaka ma ka riƙe asalinta. In an ce ka yi sadaka ka riƙe asali, shine ka yi wakafi. Yanzu misali, in na ce ina da hali, ga wannan keken na ba da ita fi sabilillahi, to wannan sunansa kyauta. Amma in na ce ga keke na ajiye a masallacin nan, duk mai buƙatar ya hau keke zai iya zuwa ya ɗauka, idan ya dawo da shi. Amma ni ba dukiya ta bace, wakafi ne. To shi ake ce wakafi. Kana kula da asalin abun, amma duk fa'idar da ke cikin wasu ne suke amfanuwa. Kaga bambancin sa kenan na ba da sadaka ko kyauta da kuma wakafi. A wannan hadisi sai ya ce to ka riƙe asalinsa, idan ka riƙe ba za a sayar ba, ba za a kyautar ba, kuma sai ya ce ba za a gada ba. Sai ya ce ba za a ne ba, ba za a gada ba. Haka hadisin ya ce la yuba wa la yuhab wa la yuras. Mafhum? Tayyib. Haka ba za a gada ba. Sai ce sai ku riƙe shi, a riƙa amfanuwa da shi. In bishiya ne, a riƙa cin 'ya'yan bishiya ne. In abun hawa ne, sai a hau. Da wannan malamai suka ce bittifaq baya halatta a sai da wakafi, dan shi a ka'idan wakafi ba a cin gadonsa, ba a kyautarsa, kuma ba a sai da shi. Wannan nassi ne na hadithi da yake Bukhari da Muslim. Muslim ya kashi hadisi 1632. To da haka ala ayi halin, wannan masallaci din bai halatta a sai da shi don a raba gado ba. Asalinsa wakafi ne, kuma sai da masallaci ba zai sa a yi kuɗi ba. Ba yadda za a yi sa a yi kuɗi. Gara ku bar shi baban ku ya riƙa samun lada na sadakatun jariya. Kuma in kuka samu kuɗin, sai ku ƙara ci gaba da gyara masallacin. Wannan shi zai sa rayuwar ku ta yi albarka, kuma Allah ta'ala ya azurta ku saboda kun zama daga cikin masu tsoronsa. Ayoyi da dama sun nuna mana muhimmancin jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yin takawa gare shi. Ga Suratul Talaq aya ta 2 zuwa ta 4, duka a fili ne. Min babin misal mai wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in. Don haka ala ayi halin, kaga takawa ce za ta sa mai Allah ya ba ku mafita a rayuwa. Wannan sai da shi masallacin ko ya kai masallacin harami a girma da kuma tsada, idan Allah ta'ala bai albarkace shi ba kuma sai kuɗin sai lalace a banza. To bare masallacin da yake watakila ko a Gombe yake, ko a Kano yake, ko a in an yi sa a ce na Abuja ko, to nawa ne kuɗinsa gaba ɗaya an sayar? Ba abin da zai. To da haka ina muku nasiha da cewa ba a sayarwa, balma don ku ƙara kusantuwa ga Allah da kuma samun albarka rayuwa, ɗan taro da sisi da kuka samu sai ku riƙa ci gaba da gyara masallacin da baban ku ya bari. Ai shi yana da hikimar da yasa ya bar masallacin, bai bar muku kuɗin gado ba. Yana muhimmin abu mai ‘ya'ya ba kuɗin da ka bar musu ba, tarbiyya da ka musu suka zama mutane. Wannan shi ke da muhimmanci. Investing ake yi a jikin ‘ya'ya su zama masana addini, sun haddace Qur'ani ko sun san sunna, sun yi karatun zamani, wani ya zama likita, wani ya zama injiniya, wani ya zama computer scientist, wani ya zama architect, wani ya zama accountant. Waɗannan al'amura kuma an kula da tarbiyyar sun zama na ƙwarai. Wannan shine muhimmin haƙƙi da ke kan uba, ba wai damuwa da nawa za ka bar musu a cikin akawun ɗinka ba. A'a, ka taimake su zama mutane da a cikin society su ma za su taimaki wani. Amma babu ɗan sun basirati da ya kai kai ba ka sa sun zama mutane ba, kuma kana sha'awar ka bar musu kuɗi. In ka bar kuɗin, watsa su za su yi. Wannan watsa wanda ake yi, ba su san wahalar kuɗin ba, ba su da tarbiyya, ya sa a da sai a ce wai dukiyar gado ba ta da albarka. Ba ba ta da albarka ba ne, mafiya yawa magadan ne ba su san wahalar neman ta ba. An bar musu kawai aka raba, sai suka watsar da ita. Shi ne abin da ke faruwa. So da haka a baro baba masallaci ko in masallaci na neman gyara sai ku gyara shi, in iya neman taimako sai ku fita ku nemo taimako a gyara shi. Allah ya taimake mu. Wallahu ta'ala a'lam. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta zuwa ga Sheikh. To ni ne Sheikh din? Na taba ce muku ni Sheikh ne? Tun da muke na taba ce ni Sheikh ne? Ko kun me? A to ina ruwa na kun shaida, ni dai ban faɗa ba.
Malam, Allah ya kara wa malam lafiya da basira da imani, ya kuma cikin mahaifan musulmai baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, za mu fara jarrabawa zuwa specialist medical doctors ranar Alhamis mai zuwa har zuwa kusan jajiberin sallah. Don Allah, wani addu'a zai fi dacewa mutum ya yi na samun nasara wajen jarrabawa? Na gode, Dr. Muhammad daga Gombe. A cikin Lajnatud Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladi na 24, namba na 132, sun yi fatawa akan cewa abin da ya tabbata a sunna, ba a samu wata addu'a guda ɗaya keɓantacciya da manzon Allah ya faɗa na wanda zai je rubuta jarabawa ba. Ba a samu wata addu'a kai tsaye da ta zo ta a cikin wani hadisi cewa wai za ka je jaraba makaranta ka rubuta kaza ba. Abin da yake da muhimmanci, suka ce, ga wanda yake neman taimakon Allah in zai addu'a shine yaya alaka tsakaninsa da Allah take. Idan tsakaninka da Allah iya da kyau, to Allah yakan amsa addu'a. Idan ba yi da kyau kuma, ana asara. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum. Wannan cikin Bakara aya ta 136. Kaga kai tsaye suka kawo ayar cewa ai Allah ta yi falyastajibu li wal yu'minu bi. Mu amsa wa Allah in ya ce mu yi mu yi, mu bari mu bari, kuma sai mu yi imani da shi. Idan muka yi waɗannan ababe guda biyu, to babu kokonto Allah zai karɓi addu'ar mu. Sai suka ce amma ana iya samun addu'o'i da ke zuwa da gamammiyar ma'ana, gamammiya, wanda ita babu laifi idan ka zo roƙon Allah sai kai aiki da ita. Min babin misal, a ce gamammiyar addu'a da za ka iya yi idan kana da jarabawa shine kamar ka ce kana addu'a ka ce: "Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan wa anta taj'al al-huzna idza shi'ta sahala." Wannan hadisi iya cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 2886, 2886. Kaga addu'a ce gamammiya, ba an yi ta kan jaraba ba, amma tana da alaka da roƙon Allah ya sauwake maka abin da ka sa gaba. Ya Allah, ba abu mai sauƙi sai abin da ka sauwake shi. Kai kake sanya abu mai kunci ko mai wahala ya zama mai sauƙi. To kaga in ka yi ta akan addu'a, kana roƙon Allah, kana addu'a ta jaraba a cikin dare akan jaraba, sai ka ce: "Ya Allah, ga wannan jaraba da muka sa a gaba, ya Allah, la sahala illa ma ja'altahu sahalan wa anta taj'al al-huzna idza shi'ta sahala." To wannan ta dace, tare da cewa addu'a ce da ta inganta a bakin fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma ba ce kadai akan jaraba ba, sai dai duk inda kake neman taimakon Allah ya sauwake maka wani al'amari, in ka karanta ana fatan Allah ta'ala zai sauwake maka. Ga kuma addu'a ta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Wannan hadisi shi ma yana cikin sahiha, hadisi ne na 3182. Manzo Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce a lokacin neman taimakon Allah ka riƙa cewa: "Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith." Kaga alhayyu alqayyum ɗin nan su ne mafi girman sunayen Allah. Sai ka ce: "Ya Allah, cikin rahamarka nake neman taimakonka." Kaga gamammiyar addu'a ce, amma tana da tasiri akan me? Akan jarabawa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi, ka duba cikin littafin sa na Jala'ul Afham fi Fadl Salatu wa Salam ala Khairil Anam, dukkanin sa akan falalan salati. Littafi ne da bai da girma sosai, yana da kyau a karanta. Gaba ɗaya yayi bayani akan falalan salati. Daga ciki shine yawan yin salatin fiyayyen halitta yana taimakawa ɗan adam Allah ya shiga al'amarinsa kuma ya sauwaƙe masa. Yawan riko da yin salati na fiyayyen halitta. Mai neman taimakon Allah, daga cikin tajriba na magabata, yawan zama da alwala yana ba wa mutum kariya kuma yana sa Allah ta'ala ya taimake shi. Addu'a a dare, auqatul ijaba, lokacin buɗe baki, lokacin da ruwa ke sauka, thuluthul layl akhir, lokacin da aka ji zakara yayi cara da makamantansu, duka lokaci ne da ake karɓar addu'a. Waɗannan abubuwa su za ku yi, su ne muhimmai. Mafi muhimmanci shine alaƙa tsakaninka da Allah ta fi komai muhimmanci a lokacin da kake neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. In alaƙa na da kyau, daga ka faɗa Allah sai Allah ya amsa maka. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon kyautata alaƙa tsakaninmu da shi. Za mu tashi kan darasi na 19 insha Allah a Ramadan, hijira shekara ta 1443. Muna cikin Suratu Ali Imran insha Allah. Arama, idan ka gane na za a tashi kawai, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahudi ba, wala nasraniyan, kuma bai kasance ba nasare ba, walakin sai dai kana ya kasance hanifan, mai karkatuwa gaba ɗaya ne zuwa ga Allah, musliman, kuma wanda ya sallama kansa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma kana, kuma bai kasance minal mushrikina, daga cikin masu hada Allah da wani auren bauta ba. Wannan aya tana da alaka da aya ta baya da muka karanta, waɗanda suke bayani akan Annabi Ibrahim nasu ne. Al-yahudu suka ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ne, jiya mun yi magana mai ɗan tsawo a kai. Annasara suka ce Annabi Ibrahim nasu ne. Allah ta'ala ya ja kunnensu akan hatsarin yin magana da babu ilimi. Kana iya kafa hujja akan abin da kake da ilimi, amma abin da baka da ilimi, Allah ya ce kada ka kafa hujja da shi kwata-kwata. Mafhum? Tayyib. So don Allah ta'ala ya nuna mana matsayin Annabi Ibrahim, sai gaya wa Yahudu wa Nasara da suke ta jayayya, musamman waɗanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda suka rayu da shi, tsakanin al-yahudu wa Nasara wanne suka fi yawa? Asali al-yahudu sun fi yawa, don akwai su da yawa a cikin garin Madina. Da yawa suna cikin garin Madina, sun rayu da shi, kuma abin da ya kawo su, sun karanta cikin Attaura ne cewa annabin ƙarshen zamani zai zo shi. Idan ya zo shi, zai zo ya zauna a garin Madina in yayi hijira. To sai suka yi ta tasowa daga Sham, suka yi ta dawowa garin Madina suna zama, su Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza. Sai zama dukkan bayan gari su ne, suna da yawan gaske. Kuma lokacin da ya zo suka ga ba a cikinsu ya fito ba, sai suka ce to ƙarya yake yi. Amma ba sun karanta siffarsa. Akan wannan yasa suka bar Sham suka zo har Madina suka zauna. Sai mutum ya taso ya ɗauko zuriyarsa ya taho, yana fatan in shi bai zama annabin ƙarshen zamanin ba, ko ɗansa ko jikansa a samu wani. Amma da abin ya faru kuma shi ke da sai suka wuce suka ce a ta annabi ma yanzu kawai ƙarya yake yi. Mun yi magana mai tsawo akan wannan a cikin Suratul Baqara, ba sai mun maimaita ba. To a lokacin ya rayu da su da yawa, kuma ya yi ta mu'amala da su, ya zauna tare da su, ya yi mu'amala da su, ya kira su zuwa ga addini. Kyawawan ɗabi'u na musulunci ya nuna musu da yawa. Waɗannan ɗabi'u masu kyau na haƙuri da taimako da adalci da riƙon amana da tausayi da taimakawa da kunya da makamantansu suka sa wasu daga cikin su karɓi addinin musulunci. Don haka shine Allah ta'ala ya ba su amsa da cewa da kuke ta musu kan abin da kuke ba ku da hujja, ma kana Ibrahimu yahudiyyan. Menene matsayin Ibrahim a nan? Kaga shine ismu kana, yahudiyar kuma shine asalin me? Khabaru kana da aka kore shi, saboda malin linnafi ne. So da aka kabar kanan kore shi aka yi. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Kaga wala nasraniyan shi ma kabar kana ne. So Annabi Ibrahim bai shiga cikin Yahudu wa Nasara ba.
Me dalili? Saboda shi mai biyayya ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma bai canja saƙon Allah ba. Waɗanda suka ce shi nasu ne kuma an samu sun canja saƙon Allah. Ya sa aka ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin, sai dai kana ya kasance hanifan. In an ce hanifan shine ma'ilan ila Allah. In an ce abu hanif ne, to ana nufin wanda ya karkata 100%. To shi hanifan ne. Annabi Ibrahim ya karkata zuwa ga Allah ɗari bisa me? Bisa ɗari. Kuma musliman, ya sallama al'amarinsa gaba ɗaya zuwa ga Allah. Ababe biyu ne: na farko karkata zuwa ga Allah, na biyu kuma sallamawa zuwa ga Allah. Wannan ke bayyana ana iya samu ka karkatar abu gare shi, kana da sympathy gare shi ko son abun, amma ba dole kuma sai ka yi me, sai ka sallama kai gare shi ba. Ko kuma wani abu wahala ta sa ka sallama kai amma baka karkata ba. Shi Annabi Ibrahim a nan mai kasance, ya kasance hanifan ne, karkata yayi zuwa ga Allah 100%, kuma musliman, ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala 100%. Shi yasa Allah yakan yabi Ibrahim, ya kira ɗabi'unsa a wasu wurare ma ya ce annabi mu yayi koyi da shi, ko mu a ce mu yi koyi da shi. Har ba kana da misali?
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم، وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Jazakumullahu khaira. Wannan zai zama cikin Suratul Nahl aya ta 120, 121, 122 da 123. Muhallu shahid, Allah ta'ala ya ce inna Ibrahim, bari mu ji qualities ɗinsa, irin ɗabi'u na ƙwarai da kuma nagarta tasa. Allah ya ce inna Ibrahim, lalle Annabi Ibrahim, kana ya kasance ummatan ay qudwatan, ya kasance jagora ne. Saboda iya jagorancinsa kuma Allah ya kira shi da sunan al'umma ne, wato kai kadai gayya ne a Hausance kenan. Kana ummatan qanitan lillahi, mai kankan da kai ne zuwa ga Allah, kuma walam yaku minal mushrikina, shi bai shirka ba. Masu cewa shi nasu ne kuma suna shirka. Shakiran li al'ummi, sannan na'am, hanifan walam yaku minal mushrikina. Kaga Annabi Ibrahim mai karkata zuwa ga Allah ne, bai zama daga cikin mushrikai ba, kuma shakiran li al'ummi, yana godiya ne da me? Da ni'imomi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah zaɓen sa yayi, sai kuma ya shiryar da shi zuwa ga hanya wacce take mai daidaiciya. Kaga kenan ashe Allah ta'ala me yi masa? Zaben sa yayi. Kuma Allah ya ce a duniya mun bashi mai kyau, a lahira ma yana cikin me? Yana cikin manzanni, saboda as-sadiqina iya nufin manzanni ne. Kuma Allah ta'ala sai yayi wahayi ta cewa mai zuwa ga Annabi Muhammad, tabi millata Ibrahim, kai Annabi Muhammad ka bi tafarkin Annabi Ibrahim, wato har mu an ce mu bi tafarkinsa. Ke sa ana maganar annabawa da suka sallama zuwa ga Allah, Annabi Ibrahim yana cikin as-sabiqunal awwaluna ne. Shine thumma auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifan, muka maka wahayi ka bi tafarkin Ibrahim. Kuma wannan yasa alaƙar annabinmu da Annabi Ibrahim ta jini, annabinmu daga zuriyar Ismail ne. Sannan mu musulmai da muka bi Ibrahim sai ake cewa shine babanmu, ta inda ya samu sunan babanmu kenan. Mun fi kowa kusanci da shi. Al'ummar Annabi Muhammad ta fi kowace al'umma kusanci da Annabi Ibrahim. Saboda me? Saboda siffata kanmu da shi da kuma koyi da irin abin da ya karantar wanda annabinmu ya rayu a kayi. Gaban wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina Min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas. Ayar ƙarshe a suratul Hajj kenan, aya ta 78. Kaga muhaddin shahid, millata abikum Ibrahim, ai tafarkin babanku ne Ibrahim. Don haka sun ma'auhaina ilaika anittabi millata Ibrahima. Shin wannan ga annabi mu ne kadai ko ya shafe mu? Ya shafe mu, mu ma ya shafe mu. Shi haza ga musulunci cike yake da karantarwar Annabi Ibrahim alaihi salam. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka walakin, sai dai kana ya kasance hanifan, mai karkatuwa ne zuwa ga Allah, musliman, kuma musulmi ne. Ke yasa tafsiri biyu na malamai, huwa sammakumul muslimina, huwa nan zamirin kan wa yake komawa?
Allah subhanahu wa ta'ala ko ga annabi?
Na?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Wasu suka ce zuwa ga Allah, wasu kuma suka ce zuwa ga me? Zuwa ga Annabi Ibrahim. Saboda in ka duba jerin ayar, ai huwa jitabakum wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, millata abikum Ibrahim. Sai aka ce huwa. Na farko suka ce huwan ya kudu ila Ibrahim, suka ce huwan ya kudu huwa jitabakum din ne. Amma ka'ida a larabci, ad-damir yaqudu ila aqrabil ism, sai an samu dalili da ya tilasta a cire shi daga wannan aqrabul ism zuwa ga ila abadil ism. Wane ne aka ce id qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin? Aka ga wannan a wannan sura, suratul Baqara, aya ta nawa? Aya ta nawa?
131.
131. Kai kuma ka ce sai ni. Me yasa zaka ce sai ni? Haka wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance a cikin mushrikai ba. Don haka wanda ya ce Annabi Ibrahim nasa ne, abinda zaka neme shi da shi ko a yau ne, sai ka ce to bari mu duba a aikin ka akwai shirka ko babu. In akwai shirka, to Annabi Ibrahim ba naka ba ne. In babu shirka, to shikenan Annabi Ibrahim naka ne. Me dalili? Ai law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'uhu. Baka da'awar san mutum kuma baka iya koyi da karantarwarsa ta ƙwarai. So haka ƙarshen ayar abu da ke bayyana mana, har a yau duk wanda ya da'awar shi ne bin Ibrahim ne, yana kan tafarkin Ibrahim, ko da wani yare faɗa, sai mu ce to bari mu duba aikinka, ya dace da na Annabi Ibrahim ko bai dace ba. In akwai shirka, sai a ce a'a, ba haka Ibrahim yayi ba. Shi Allah ta'ala ya wanke shi, ya ce wa ma kana minal mushrikin, kuma wa lam yakun minal mushrikin. Kaga wa ma kana nan can, wa lam yakun, shi ko kusa da shirkar bai taba zuwa ba. Idan ka ɗauki aya ta 120 zuwa 121 a cikin Nahali, bai ma je kusa da ita ba ne. Allah ta'ala muna roƙon ya rayar da mu akan tafarkin babanmu Ibrahim alaihi salam, bisa ga karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Inna aulan nas, lalle mafi kusancin mutane ko mafi soyuwa ko kuma hakikan mafi zama waliyan Ibrahim daga cikin mutane shine inna aulan nas, wanda ya dace su yi da'awar Ibrahim nasu ne. In an ce dole sai wasu jama'a sun yi da'awa, to wanda suka dace su tsaya su ce mu ne waliyan Ibrahim, su ne ba. Allah ta'ala ya ce inna aulan nasu bi Ibrahim, ga Annabi Ibrahim, su ne ba lallazina taba'uhu, su ne na farko waɗanda suka yi zamani tare da shi, waɗanda Allah ya turo shi zuwa gare su, ya zo musu da suhufi Ibrahim, waɗanda suka ga jarrabawan da Allah ya masa na sa shi a wuta ya cire shi, kuma suna tare da shi a cikin jarrabawa. Kaga su ne na farko. Na biyu, wa hadhan nabiyyu, da wannan annabi, la ilaha illallah. Sheikh Muhammad Sani Al-Kabir ya ke cewa wallahi daraja ga Annabi Muhammad ta kai iyaka. Kawai magana da Allah ya ce wa hadhan nabiyyu, wannan annabi, bai ce wancan annabi ba, sai ya ce wannan. Ya kusanto da shi da ya ce wannan, iya nufin cewa annabi na Allah ne. Jasa Allah ya ce wa hadhan nabiyyu.
La ilaha illallah. Da wannan annabi. To kaga mabiya Annabi Ibrahim da suka yi zamani da shi, suka yi gwagwarmaya da shi, sai na biyu Allah ya ce wa hadhan nabiyyu, wannan annabi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar da Ibn Abbas radiyallahu anhu ya faɗa, shine annabi. Kalmar an wa hadhan nabiyyu ko wa hadhan nabiyyu a wata kira'a, in ka ce wa hadhan nabiyyu ya zama asalin kalma daga annaba ne. In ka duba suratu Amma aya ta 2, anin naba'il azim, annaba shine labari. An ce annaba shine labari mai girma. Annabi kuma shine yana yi ɗaukan annabi ala wazani alfa'il. Mizanin alfa'il a wurin malaman sarrafa iya ɗaukan kuma alfa'il, iya ɗaukan almaf'ul. So da haka jumla za ta fassara. Za ka ce annabi a nan ya zama shine mai ba da labari ko wanda aka ba shi labari. A magana mafi inganci, annabi ya zama al-mukhbir kuma al-mukhbar, shine wanda aka ba shi labari kuma wanda yake ba da labari. Wa yake ba shi labari? Allah ta'ala ya turo mala'ika Jibril. Su wa yake ba wa labari? Sahabbai da suka nakalo abun har Allah ya kaddara mu muka samu albarkan abun a yau. Kaga ya zama shi annabi ne, ya zama mizanin alfa'il ala wadani alfa'il kuma al-maf'ul, saboda kana samun abu ne zama. Yanzu mai duba hadisin da na kira satin da ya gabata na Ibn Mas'ud, akhbarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ce wa huwa sadiqul masduq. Hadisin ai gashi arba'una hadis na huɗu, amma asali riwayar wane ne? Riwayar Bukhari, hadisi ne na da Muslim na 3208. Kaga sai ce as-sadiqul masduq, kaga al-fa'il wal maf'ul ne. Shi as-sadiq ne, annabi mai gaskiya ne, al-masduq kuma abun gaskatawa. So da haka kenan annabi ya ɗaukan al-mukhbir kuma al-mukhbar, wanda ke ba da labari kuma ake ba shi labari, don mizanin alfa'il ne. Wa hadha nabi, da wannan annabi mai gaskiya kuma abun gaskatawa. Me dalili? Saboda labarinsa daga wurin Allah yake, kuma labarin da ke zuwa daga wurin Allah dukkaninsa ingantacce ne, kuma shi ma Allah ya bashi isma wajen kare shi idan yana isar da saƙon addini zuwa ga sahabbai, baya kuskure. Ko da jinya ya shiga, za a samu throughout rayuwarsa, in dai maganar wahayi ne ko yana cikin jinya, ba a jin kuskure a bakinsa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za ka ga wa hadha nabi, annabi mu iya tare da Annabi Ibrahim. Shi yasa aya ta 123 a cikin Nahalin ya ce thumma awhayna ilayka an ittabi millata Ibrahim hanifa. Na uku, walladina amanu, da wanda suka yi imani. Wannan kuma su ne tun daga sahabbai zuwa yau. To idan ni da kai mun imani, mun shiga cikin wannan. Kaga waɗanda suke aulan nasu mutane uku ne. Inna aulan nasu bi Ibrahim lalladina tabauhu a zamaninsa. Sai na biyu, wa hadha nabiyyu, annabinmu. Sai na uku, walladina amanu, da wanda suka yi imani tun daga zamanin sahabbai har wannan zamanin namu. To waɗannan su ne asalin waliyan Annabi Ibrahim. Allah kuma ya ce su suke da ikon su ce Ibrahim namu ne. Me dalili? Don su ne suke koyi da tafarkinsa, kuma aikinsu yake dacewa da irin aikin da Ibrahim alaihi salam ya yi. Su ne waɗanda suke mai waliyan Allah. Allah ta'ala ka samu a ciki. Wallahu, Allah waliyul mu'minina. To a nan bi ma'ana su ne waliyai. Mabiya Ibrahim a zamaninsa sunansu waliyai. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shine shugaban waliyan a zamanin mu. Sai kuma sahabbai su ma menene? Waliyai. Har duk wanda ya bi Allah yau da imani sunansa ne wali. So wannan su ne wallahu waliyul mu'minina. To waɗannan duka in ka tara, Allah ya ce a ce musu shi Allah waliyinsu ne. Kuma su me yasa Allah ya zama waliyinsu? Saboda su waliyan Allah kullum Allah ta'ala yana kare su daga halaka ne. Har ma akwai misali.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wannan zai zama cikin Suratul Baqara aya ta 257. Allah ta'ala ya ce Allahu waliyyul ladina amanu. Allah shine waliyyi waɗanda suka yi imani. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Kullum Allah yana ɗauke su, yana cire su ne daga duhun shirka, duhun bid'a, duhun sabon Allah, ila nur, zuwa ga hasken tauhidi da hasken sunna da hasken biyayya zuwa ga Allah. Amma walladina kafar, wanda suka kafirce auliya Allah kuma fa auliya hum tagut, shi shaydan shine waliyin su. Shi kuma abin da yake yukhrijuhum min an-nur ila adh-dhulumat, shi kuma yana raba su da burbuɗin shiriya ne, yana kai su zuwa ga kafirci, zuwa ga duhu na me? Duhu na shirka da bid'a da sabon Allah. Masu wannan siffa su ne ma'abota wuta. Ni da ku Allah ta'ala ya kare mu. Kaga da Allah ya ce wallahu waliyyul mu'minina, yake karanta da mu wani muhimmin abu a nan wurin, shine cewa duk yadda ɗan adam yake, kar ya riƙa ba wa kansa garanti, ya nemi taimakon Allah cikin duk abin da ya sa a gaba. Mafi muhimmanci shine imaninsa da Allah. Me dalili? Kaga a nan bai ce suna cire kansu daga bata ko duhu zuwa haske ba, sai ya ce shi yake cire su. Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Kaga saboda me? Saboda sun bi Allah sai yake taimakon su. In ba haka ba, a waɗanda suka bata a duniya, wanda suke cewa yau babu Allah gaba ɗaya, ba su yadda akwai Allah ba, in kuɗi ne akwai wanda ya fi ka, in ilimi ne na zamani akwai wanda duk ƙasar ku babu wanda ya kai shi, idan ci gaba ne na rayuwa, yana rayuwa a wurin da wata baka taɓa zuwa ba a rayuwarka. Amma duk da haka sai ya kalla sai ya ce babu Allah. Mai dalili? Don kai shiryar da Allah ya baka bai bashi ba. Ita shiriya dan adam bai samunta sai da taimakon Allah. Dole za ka yi aiki tukuru, ka yi addu'a, ka nemi ilimi, ka yi aiki na ƙwarai, amma duk da wannan idan ka yi sai ka miƙa ƙoƙon bara ka nemi taimakon Allah. In ba haka ba, wasu mutanen suna ma ƙara karatu suna shiga jeji ne. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Haka shi Allah mai jibintan al'amarin muminai ne. Ni da ku Allah ta'ala ya sa mu a cikin muminai na.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wadda ta'ifatun min ahlil kitab, wata jama'a, wani ɓangare na Ahlul kitabi sun yi kwaɗayin law yudillunakum, ina ma da za su shiryar da ku, wa ma da za su batar da ku, ina ma da za su batar da ku, wa ma yudilluna, ba za su batar da ku ba, illa anfusahum, sai kawunansu, wa ma yashuruna, amma su ba su sani ba. In ka riƙe addini ba mai iya batar da kai matuƙar ka nemi taimakon Allah. Allah ta'ala sai ce waddat, kalmar waddat daga ƙauna ne, suna ƙauna, suna bege, suna so, shine wadda. Min babin misal, game da Allah iya cikin sunayen Allah alwadud. Alwadud kaga sunan Allah ne, an yi ishtiqaqin sa daga kalmar wadda ne, wadda ai wadada, mafhum? Idan aka yi fukki na idgami aka warware shi, sai ya zama wadda ai wadada ne, saboda idgami iya nufin kamar maimaita harafi ne na wannan wurin, shaddan da ake kai kenan. An aka warware shaddarsa da ke nufi, sai ya zama kenan ya zama wadada maimakon wadda. So da haka waddat ta'ifatun, at-ta'ifa shine al-jama'a, ba a ce duka ba, kaga adalcin Qur'ani, ba dukkanin su ba ne, a'a, wata jama'a daga cikin Ahlul kitabi akwai waɗanda suke begen sai sun batar da mu. Amma kaga Allah bai ce kulluhum ba, sai ya ce wadda ta'ifatun min ahlil kitabi. In ka mu'amalance su a cikin al-yahudu wan nasara, musamman idan ka je ƙasashen da aka ci gaba, tsakani da Allah akwai waɗanda suke da kwatanta adalci da kwatanta zaman lafiya da kyautatawa musulmai. Duk abin da kuka buƙata za ka ga za su taimaka muku iya gwargwado. Ni misali ina iya tunawa time da na tafi Turai, lokacin da na tafi karatu na digiri na uku, na je na samu a daidai lokacin babu wani masallaci da ake sallar Juma'a, kawai sai wani ɗan prayer room, in an yi an tashi sai a ɗan naɗa abubuwa sai su shigo su yi. Muka haɗa kai da wasu ɗalibai, na ce to su guda ne masallaci. Muka tafi wajen shugabannin jami'a, Shugaban jami'an ba musulmi ba ne, muka gaya masa ga buƙatar musulmai, ga adadin su, ga kaza kaza. Shi ya fita ya wuce gaba a nemi wurin da za a samar da masallaci a wannan jami'a din. Kuma cikin taimakon Allah ban kai wata 4 ko 5 ba muka samu wurin. Allah ya jarrabe ni da yin limanci har na kammala in tafi, kuma har yau masallacin yana wurin. Duk ƙoƙarin da muka yi na samarwa, inda ba mu samu haɗin kansa ba da bai yi ba. Amma shi ya wuce, kuma ran da za ku buɗe masallacin sai gashi shi a can aka ce president wa jami'a ko abin da ya gabata haka. Shi da kansa ya zo wajen ya yi ta mun tambaya akan masail na addini, muna discussion da shi, ya ce in ba shi amsa, ya tambaya kaza da kaza da shi da team ɗinsa. Amma na ga tsayawarsa ta haƙiƙa akan ya za a samar da masallacin. Wasu ababe da muka tashi da aka samu wurin, muna tara kuɗin ya za a gyara, kafin mu ankara ya ce to ai jami'a za ta gyara muku. Ita jami'ar a Turai ta fara cire kuɗin ta samar da abin da muke so a wurin. Amma gabanin nan shekaru da aka yi ba a samu wannan ba. To kaga shi ne adalcin addini. Bai ce dukkaninsu ba, sai ce waddat ta'ifatun min ahlil kitabi. Shi musulunci addinin adalci. Wannan a cikinsu kuma akwai wanda burinsu shine musulmi sai ya bar musulunci. Ana kuma samu yadda aka samu wasu wanda bai dame su ba suna adalci, akwai wanda kuma burinsu kenan, wanda kuma wannan masu burinsu suka fi yawa. Musamman in kana yawo a duniya ko kana shiga manya-manyan tarurruka, ko Allah ta'ala ya baka damar hawa kan wani wuri mai ɗan daraja, to za ka iya gane yayi ake kin musulunci. Wani duk duniya abin da ya zama da kai shine kasancewar ka musulmi. Duk abin da kai a wurinsa ba daidai ba ne, duk ingancin abin bai yi ba, kuma duk alkhairinka a duniya zai kawar da kai kamar bai gani ba. Duk kuma abin da za a faɗa a kanka komin ƙaryarsa da rashin inganci, shi kuma a wurinsa daidai ne. Me dalili? Laifin ka dai kai musulmi ne. Wannan ya sa duk wanda bai da riko da addini ko bai da ilimi a yanzu, dole sai ka ga ya zama nominal musulmi. Shine kawai shi musuluncin sallah biyar ne. In ya zauna ya shiga ɗan taro ana ɗan taɓa giya, shi ma ɗan ɗebi kaɗan ya kurɓa, bai dame shi ba. Ya zama dai yadda ake so haka zai, sai a waye gari a raba shi da ruhin addinin gaba ɗaya, sai ya zama fafa lolo. In baka gan shi a masallaci ba ka gane musulmi ne. A kasuwancinsa ba addini, a ofishinsa babu addini, a mu'amala babu addini. Wallahi adam in dai wai kana mu'amala a sama, riko da addini iya da wahala. Abin da nake gaya muku, ran da Allah ya jarrabe ku za ku gane haka. Yana da tsananin wahala ka riƙe addinin ka. In mutum bai da haƙuri, karantar da addini ba za ka iya yi ba. Ba ma karantar ma ya yi girma, ka ma yi shiga ta addinin ba za ka iya yi ba. Ba za ka iya yi ba. Abin da nake faɗa, ran da Allah ya jarrabi wasu da wata dama, za ku fahimci wahalan abin. Wannan shine asalin zamanin da manzon Allah yake gaya mana cewa ya'ti alan nasi zamanu, ya'ti alan nasu zamanu sabr, alqabid ala dinihi kalqabid ala al-jamr. Hadisin ya Tirmidhi, hadisi na 2260. Annabi ya ce wani zamani zai zo muku wanda ya riko da addini zai zama ya riko kamar da garwashin wuta ne. In kai riko da addini, ko kana malamin makaranta, ko kana wani director a wata ma'aikata, ko kana kaza, in dai aka kana da addini, meeting ma ake zuwa a yi a gaya za a yi a maka sharri ko a cutar da kai. Me laifin ka ne shine waye ce ka riƙe addini kuma kai ka kai wannan matakin. So irin wannan tsoro da barazanar, idan har baka fahimci addinin ba, to wallahi dole ka barar da shi. Shi yasa ba kowa ne yake samun dama ya kai wata dama ta sama kuma ya riko da addini ba, sai mai haƙuri. Wani baya iya tuna shi musulmi ne sai iya neman taimakon musulmai. In ya samu taimakon su suka masa abin da yake so, ko kuma iya neman kuri'a suka bashi, daga nan ya rabu da musulunci, sai kuma ran da ya zo neman taimako. In ba haka ba, ba zai yi ba. Gabanin da kai kujerar da nake kai yanzu, ta ƙasa da ita ba da zauna, akwai lokacin da ana ɗora ni, wanda suka fara kira da mutane ne na gamsu da su, kuma wallahi bisa ga duk abin da ya bayyana ido na, wallahi mutanen ƙwarai ne, kuma mutane da suke ƙaunata don Allah. Nasiha su ta farko shine, malam, ba za a bar karantar da addini ba? Na ce a'a, ai abin da zai sa a bar karantar da addinin, gara a bar abin shi kansa. Ba yadda mun ce musu ku yi haƙuri. Ita wannan harka ta Allah ita ce tabbas, kuma da ita ake neman aljanna. Shi yasa kaga duk yadda ake ciki ba mu bari ba. Akwai wanda kuma duk da za su ga kun karantar da addinin, hankalin su sai tashi. Kuma za ku karantar, ba ku zagi kowa ba, ba ku yi kowa ƙazafi ba, ba ku yi kowa sharri ba, Bal ma cewa kuke a zauna lafiya, ku yi wa al'umma addu'a, ku yi wa ƙasa addu'a. In kai wa Najeriya addu'a, ai duk ɗan Najeriya shiga cikin addu'a. Amma ba haka ne ɗan adam yake so ba. Wanda bai son musulunci, a'a, ka ajiye addinin ka zama ɗan duniya. In ma ba ka zama ɗan duniya ba, to shi sai ƙoƙarin duk wani abin da zai yi sai ya lalata ka, haka ne. Amma ba a nasara da wanda ya riƙe Allah, ba a nasara a kansa. Sunna ce ta Allah, in ka riƙe Allah to Allah ta'ala zai taimake ka. Amma waye ka bi sai yi ba. So riko da addini yana da wahala, kuma ba kawai sai kana kujera ta ilimi ko kana ta mulki, ka kai sarki ko gwamna ko kaza ba. Ko me kake, in ka riƙe da addini sai ka yi haƙuri. Yanzu mafi kankantar abu da zaka ɗauka ba a damu da shi ba shine mai ƙwallon kafa ko sport. Ɗauki Mesut Ozil, duk bala'in da ya shiga a Arsenal, mai jawo masa? Bayyana addininsa. Abin da ya shigar da shi kenan. Me dalili? An tozarta ɗan uwansa a wata ƙasa, ya sa baki. Duk bala'in da Mesut Ozil ya shiga akan wannan ne. Aka kisa shi ya buga ƙwallo, aka kisa shi ya yi wasa, aka ƙi yin komai, sanda aka tilasta ya bar wurin. Dan me? Wannan fa ɗan ƙwallo ne da ya amince ya sa gajeren wando. Amma wannan da riko da addinin ya sa ya huta? Bai sa ya huta. To in kana da ƙoƙari a duk sana'ar da ka samu kanka, kuma kai ka zama ambassador na addininka. Ba wai zama wakilin musulunci wai sai ka zauna ka yi tafsiri ba, a'a, kwatanta gaskiya ka wakilci musulunci. In ka yi adalci, musulunci kake tallatawa. In ka zama mai kunya, musulunci kake tallatawa. In ka zama mai kyautatawa na ƙasa da kai, har waɗanda suke addinin ku ba ɗaya baka musu adalci, tallan musulunci kake yi. Ya zama duk damar da ka samu ka nuna wani alama na kyau da tsaftar musulunci da adalcinsa, na nuna cewa shi musulunci adalci ne har ga makiyinsa. Idan kai wannan, tallata addini kake yi. Wannan da ake yi Mesut Ozil ya sa ya bar addinin? Sai bai sa ya bari ba. Ka ɗauki ba fa yanzu aka fara ba, ɗauki Muhammad Ali, dan boxing, the boxing master. Shi ba ya shiga waɗannan irin bala'i na wahala tun 1960s. Aka ƙwace kambunsa na duniya ne na ɗaya a boxing, a damben duniya. Saboda me? Saboda addini. An ce je kashe ɗan wata ƙasa, ya ce shi ba zai ba, addininsa bai yadda ba, ba dalili. A kan wannan wani wahala ne bai sha ba sanda ya shiga exile. Wannan ba kawai mai wa'azi ba ne, boxing yake daga jeren wando. Aka ƙwace, kuma asalinsa ba musulmi ne, asalin sunansa Cassius Clay. Daga baya zama Muhammad Ali. Cassius Clay shine sunansa. Ya gane kyan musulunci, amma duk wannan wahalar da ya sha ya haƙura. In kana bin tarihinsa ko ka karanta, ya rasu 2016 ɗin nan. An haife shi 1942, shekararsa 72 da huɗu ya rasu a duniya. Ya samu matsala ta Parkinson, shine wani ciwo da ke za a ga ɗan kaɗawa haka haka, Parkinson. In kana kallon sa za ka babu inda yake tsoron ya bayyana addininsa. Ka duba boxing da ya yi da George Foreman. Ka kalla, tun muna yara ƙanana aka yi sosai, mun tashi mun ga ana kallon sa ne early late 70s, The Rumble in the Jungle. Haka ake yi wa abun take. A nan Afirka aka yi Zaire. Me sunan ƙasar yanzu? Yanzu Congo ake ce mata. A nan Afirka aka zo aka yi. Da ya gama aka ce aka yi nasara akan Foreman, George Foreman. A lokacin ba wanda yake yi nasara da shi. Ana boxing din lokacin round 15 ne, amma tun shekararsa kusan 4 ba wanda ya wuce round biyu bai buge shi ba. Amma Muhammad Ali da ya aka kammala, aka ce aka yi gaba ka buge shi, sai ce daga Allah ne. Ya ce, "It's not my power, but from Almighty God Allah." Ya ce ba ni ba ne, Allah ne ya yi, abu ne na Allah. Ba daga to me yake naka da'awa yake na addini. Sai ya ce wa masu interview da shi, yan jarida, ku je ku duba local masallaci a nan, ku nemi booklets akan addini ku karanta. To wannan Allah da za ku gani a masallaci ana rubuta abin da ya umarni da ƙarfinsa da ya nasara. Wannan ba abokin kenan. To riko da addini ya sha wahala. Wanda yake bayyana maka duka menene ya shiga cikin wadda ta'ifatun min ahlil kitabi law yudilluna, inda a lokacin ya yadda addinin da fa ya huta, da fa ya huta. Duk abin da ba a so addinin ne. Yau idan kowa za ka samu kowace nima sai ka yadda addinin, to ba ruwan kowa da kai. Ba wani mai zagi ya daina, mai kazabi ya daina, mai sharri ya daina. Mai dalili? Addinin da ka riƙe. Kuma har a yanzu haka ne.
Yanzu akwai wasa da ake na mixed martial art, UFC. Akwai wani bawan Allah da kwanan da nake bin tarihinsa, na ga irin wahalhalun da yake shiga, Bilal Muhammad, dan Palestine ne. Ya iya wasa, yana ta nasara, amma duka wurin ana ba bincike wai me yasa ba a son sa. Ba wanda ke son sa. Laifinsa dai me? In ya shigo ciki yana sujudu shukur in yayi nasara, akan wannan ba a son sa. Akwai su da dama, kawai siffatuwa da addinin sai zama ba a son ka. Irin su Khabib Nurmagomedov, duka musulmai ne, za su kira Allah, za su siffata da Allah, amma akan wannan in suka shigo filin wasan, duk da iyawansu, shi Khabib ya yi wasa har ya yi ritaya ba taɓa nasara a kansa ba a duniya. Tun da ya zama professional ba a taɓa yi ba, amma laifinsa ne mai dalili yana bayyana addininsa. An yi ya kawo matarsa public a gaisa, ita ce a matarsa iyalinsa ya ta zauna a gida, ba zai kawo ta ba, shi ba zai yi ba. So duk ya shiga cikin wadda ta'ifatun. Wannan fa masu wasanni ne daga gajeren wando, kuma wani wasan ma ana yi ko riga babu. Ba wai a riko suka yi wani abu na fili ko na advocating addini ba, abu ne mai sauƙi. To ita sunna ce ta Allah, kullum kai riko da addini sai ka zama mai haƙuri. Kuma matsalar ɗaya ne, shine addinin da ka riƙe, ba kai ne ba a son personality ka ba, a'a, addinin ne ba a son. In za ka watsar da shi ka zama ɗan duniya, to ba ruwan kowa da kai. Amma in za ka riƙe, to kuma shi ke. To amma sai ka ci gaba da riƙewa. Ita ƙarya lokacin ta takaitacce ne. Alkadibu sa'a wal haqqu wasidqu ila qiyamis sa'a. Ita gaskiya tana da awa ɗaya ne, gaskiya ƙarya tana da awa ɗaya ne, gaskiya kuma har tashin kiyama ne. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Don haka wadda ta'ifatun min ahlil kitabi, suna begen law yudillunakum, law din ne ai yudillunakum, suna son su batar da ku. Wa ma yudilluna, ba za su batar da ku ba sai kawunan su. Wani irin batarwa? Batarwa shine abu ɗaya ne burin, yaya za a yi kai ma ka zama irin su, inda hali duk abin da suke ka zama kana yi, shine ba burin. Har ma za ka ba misali.
ودوا لو تدهن فيدهنون. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم حسدا، لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. إن الله على كل شيء قدير.
Lokaci da ya kare nake tsaye da shi saboda muna da kasa da minti 1. In na bari ya ce ba za a yi ba. Muhallu shahidi kwaɗe da za mu ɗauka shine suna muku gaba akan me? Akan me? Akan addinin. Wadda kathirun min ahlil kitabi law yardunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Kaga kenan ashe akwai hasada daga gare su. Baqara aya ta 109. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.